Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har wa yau dai muna cikin wannan batun ne na ire-iren sana'o'in Hausawa na gargajiya, a inda a baya muka yi bayanin cewa sana'a hanya ce da Bahaushe kan sarrafa tunaninsa, basirarsa, fikirarsa da kuma ƙarfinsa domin sarrafa wani abun da zai iya kawo mai rufin asiri. Daga ciki wanda za mu yi magana na farko a yau akwai sassaƙa. Idan aka ce sassaƙa sana'a ce ta gargajiya da Bahaushe kan ɗauki gizago ko wani abu makamancin haka ya je jeji ya sari icce kwatankwacin ire-iren iccen da ake sarrafawa domin yin abin da zai kasance mai amfani ko kuma abin da za a iya saidawa a samu abin rufin asiri. Daga cikin ire-iren abubuwan da masassaƙi ko masu sana'ar sassaƙa ke tanadarwa ko ke iya sarrafawa su saida akwai turmi, akwai mariƙin garma na icce, akwai irin su mara haka da muciya da hannu na wuƙa da kuma irin hannu na takobi ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, waɗanda dai icce ne akan sara a yayyanka su ko a daddatsa su zuwa irin samfurin da ake buƙata domin samar da mariƙi na lauje ko wuƙa ko adda da makamantansu. Wata sana'ar kuma ta biyu da za mu tattauna a kai ita ce sana'ar saƙa. Saƙa daɗaɗɗiyar ita ma sana'a ce ta malam Bahaushe, yakan sarrafa auduga ya maida ita zare, daga zaren nan sai ya ɗinka irin abubuwan da yake buƙata na tufafi da sauransu. Sana'a ta uku da za mu tattauna a kai yau ita ce sana'ar ƙira. Sana'ar ƙira sana'a ce da ta shafi yadda maƙeri wato mai gudanar da sana'ar kan iya narka ƙarfe. Maƙera sun rabu kashi biyu, akwai maƙeran fari, akwai maƙeran baƙi. Wato maƙeran fari su ake kiransu maƙeran farfaru, maƙeran baƙi kuma ana kiransu maƙeran babbaƙu. Su waɗannan nau'o'i na maƙera, idan aka ce maƙeran fari su ne waɗanda ke iya sarrafa ƙarafa marasa nauyi wato farin ƙarfe waɗanda suka shafi masu iya tanadar ko samar da irin murahu da mata ke amfani da shi a cikin gida da irin tukunyar nan ta holoƙo, irin su masalla da sauran dai ire-iren ƙananan abubuwan da mata ke amfani da su a cikin gida, su ake kira maƙeran fari. Su kuma maƙeran baƙi su ne waɗanda suke iya sarrafa baƙin ƙarfe, mulmulallen ƙarfe wato ainihin ƙarfe mai ƙarfin gaske, suna sarrafa shi domin samar da manya-manyan abubuwan da ake amfani da su musamman ba a cikin gida ba sai dai a fagen fama da makamantansu. Zai iya yiwuwa ya kasance mashi ko barandami ko sulke ko gariyo da kibiya da sauran abubuwan da ake buƙata da sauransu. Sana'a ta gaba ita ce fatauci. Fatauci sana'a ce da Bahaushe kan yi ta hanyar ɗibga kaya a jakuna ko raƙuma ko dawaki ko kuma wasu abubuwa makamantan haka na hawa, sannan ya tsiri tafiya a ƙasa a zamanin da kenan daga wani yanki ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ta daban. Bahaushe kan iya tashi tun daga Najeriya zuwa Ghana zuwa Chadi zuwa Nijar da sauran ƙasashe su Sudan, su Mali, su Kamaru da waɗannan ƙasashe dai maƙwabta da na nesa da na kusa.
domin saida kaya. Sannan daga can kuma idan ya saida kaya, idan zai dawo ga al'ummarsa, wato yankinsa, sai ya sake siyo ire-iren abubuwan da yake tunani ana buƙatar su a inda zai dawo, sai ya siyo su daga can ya zo nan ya saida su. Irin wannan sana'a ake kira fatauci. Sana'a ta gaba ita ce kasuwanci. Kasuwanci sana'a ce ta Bahaushe da yakan saida abu a kusan yankin da yake, wato sana'a ce ta saye da sayarwa, sana'a ce ta saye da sayarwa. A wurin zai siya, sannan wasu su zo suna siya, zai iya siya da yawa, sannan wasu su zo suna siya kaɗan-kaɗan. Yana jujjuya jarinsa daga wuri mara nisan zango zuwa inda yake, ba kaman fatauci ba. Don fatauci mutum yana iya barin yankinsa sai bayan wata 6 ko shekara 1 ko shekara 2 ma kafin a ga ya sake dawowa. Shi kuma ɗan kasuwa a yayin kasuwanci zai iya yiwuwa da safe ne zai fita daga gidansa, zuwa yamma ko wani abu makamancin haka ya dawo gida abinsa. Gaskiya kenan akwai bambanci tsakanin fatauci da kuma kasuwanci idan aka yi dubi ga irin yanayin dogon zangon da masu fatauci kan yi da kuma irin gajeren zangon da masu kasuwanci sukan yi. Sana'a ta gaba ita ce fawa. Idan aka ce fawa, su ake kira mahauta, wato rinjawa ko barinje kenan mutum ɗaya. Su waɗannan su ne masu sana'ar sarrafa naman dabbobi. Idan suka yanka akuya ko saniya ko wata dabba dai wadda ake ci a wannan yanki, sannan sai su feɗe ta, idan suka feɗe ta sai su yayyanka ta gaɓa-gaɓa, su cire tsokan, su cire ƙashin, su cire ɓargon, su cire duk irin abubuwan da ake rarraba su kashi-kashi, daki-daki, sannan sai su sarrafa zuwa irin yadda suke buƙatan saidawa. Su cire kan daban da ƙafafuwan a haɗa a saida, fatar ko a siyar ko a gasa ta a saida ma masu yin ganda, wani sashe na naman a yi tsire, wani sashe a yi balangu, wasu su yi farfesu suna saidawa da sauransu. Wasu su yi kilishi da naman. Waɗannan masu irin gudanar da irin wannan sana'ar su ake kira, ita wannan sana'ar ita ake kira sana'ar fawa. Sana'a ta gaba ita ce sana'ar kitso. Kitso sana'a ce da aka fi sanin mata da ita, domin su ya su ne suke haɗuwa su kwance sumar mace wadda ‘yar uwarta ce, sannan sai a tsefe, a tace, sannan a yi tsaga, wato a yi mata tsage, sannan a kitse kan irin yadda ake buƙata. Sana'a ta gaba kuma ita ce tuwo-tuwo. Wannan ita ma kamar kitso sana'a ce da aka fi sanin mata da ita, sukan tuƙa tuwonsu ta dawa da ta masara da duk irin tuwon da suke buƙata ko suke tunanin akwai mabuƙata da za su saya, musamman da yamma can bayan dare, bayan magariba za su fita inda ake taro ko inda akwai dandazon al'umma ko ake hada-hada, sannan su samu wuri su zauna suna saidawa ga mabuƙata. Wani lokaci za ku ga akwai masu yin kunu da ƙosai, masu yin sauran ƙananan abubuwan ci ko ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, duka suna ƙarƙashin ‘yan tuwo-tuwo ne. Sana'a ta gaba kuma da aka fi sani su ma mata ke gudanarwa ita ce sana'ar aikatau. Aikatau ya ƙunshi har da irin su wankau kenan. Kenan wata ce za a ɗauke ta a wani gida ta riƙa wanke kayan yara, tana shara, tana sauran hidindimu na yau da gobe. Ko kuma tana zaune a gidanta sai a riƙa kawo mata kaya, sutura, tufafi kenan, tana wanke su, wankau kenan, duka suna ƙarƙashin sana'ar aikatau ne. Ko a riƙa kawo mata sussuka, gero ko dawa ko wasu abubuwa haka, tana sussukewa domin a biya ta ta samu abin rufin asiri.
Gaba ita ce sana'ar gini. Akwai magina waɗanda suke sarrafa ƙasa domin samar da bulo ko kuma tubala da suke amfani da su wajen jejjerawa bisa tsari da daidaitawa, ana ciko da ƙasa ko da a zamanin yanzu za a ce da yashi da siminti, amma zamanin da a gargajiyance ƙasa ce zalla ake kwaɓa ta, a jiƙa ta, a tsuma ta, a taka ta da ciyawa, a zuba mata ruwan tsami, ruwan da ya yi tsami ko ruwan makuba da sauran abubuwan da ake buƙata domin ƙasar ta yi danƙo, ta zama idan aka haɗa a gini ƙasar za ta zauna daram, ginin ya zauna daram dam dam. Sana'a ta ƙarshe da za mu tattauna a kai ita ce sana'ar daɓe, wanda kusan jere suke da gini, sai dai gini maza aka fi sani da wannan sana'a ta gini, amma daɓe sana'a ce ta mata. Sukan samu ɗaki ne, sai su samu ƙasarsu da suka jiƙa ta a tsakiya a cikin ɗaki, su baza ta, su daidaita ko'ina a ɗakin, sannan su riƙa bubbugawa da wannan sandunan jeri-jeri, su yi layi yanda za su riƙa bugawa a tare. Inda ya yi tudu za su bubbuge shi ya zo daidai da yadda yake, sannan inda ya yi kwalfa za su mai ciko, sannan su buge shi, shi ma wurin ya dawo daidai da yanda suka tsara ko suka daidaita ƙasan ɗakin. Za su buge shi wanda idan suka mai wannan bugun suna yayyafa ruwa, suna buga ƙasar, suna yayyafa ruwa, suna daddaɓe shi, yana buguwa, yana curewa, yana kamewa daram dam a ƙasan ɗaki, ta yadda za ka ga kamar kwatankwacin yanda yanzu ne ake amfani da yashi da siminti ake yin abin da ake kira floor a ƙasan ɗaki kenan. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.